Kiran sallah yana da falala mai girma, wanda an samu hadisai masu yawa waɗanda suka nuna falalar ladan, musamman wanda ya koye shi a ilmance a hannun malamai, ba wanda yake shige ba tare da ya koya ba ya karanta. Hadisi ya tabbata, hadisin al-Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: "Al-mu'adhdhinuna atwalun nasi a'naqan yawm al-qiyamah." Ladani masu kiran sallah wai su suka yi mutane tsawon wuya ranar tashin kiyama gaban Allah subhanahu wataala. Wannan tsawon wuya na ado ne, na kwalliya ne, na kambu ne, na kima ne, na daraja ne, wanda waɗanda ba su ba sai sun yi sha'awar ina ma su Allah ya ba su irin wannan falalar. Abu Huraira ya fitar da hadisi, hadisi wanda muttafaqun alaihi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: "Law ya'lamu an-nasu ma fi an-nida'i was-saff al-awwal." Da wai mutane sun san abin da ke cikin kiran sallah da abin da ke cikin sahu na gaba na falala, to Annabi yake cewa da irin waɗannan wuraren guda biyu sai an yi rinka yin ƙuri'a kafin a samu wanda zai dacewa a matsayin ladan na anguwa. Da masallacin anguwarku da sai an yi ƙuri'a, an yi bote kafin a tantance ladan, saboda falalar da yake ƙunshi. To amma kaga mu sai muka ɗauki abin kara zube, ba mu san kimarsa ba, ba mu san falalarsa ba. Shi yasa kaga kowa badan ba da masa yake yi, ya zo ya riƙe mikro ba tare da ya koya ba, ya zo ya taggabza ba tare da ya koya harafi, ya ake fitar da harafi, ina ake madda, ina ake ja. Kurum na dai cince shi na iya shi ta hanyar ji da saurare a cikin gari. Malamai sai da suka yi saɓani wai da ladan da liman waye falala. Da ya kashiya malamai fuqaha'u, in ka duba cikin Almughni na Ibnu Qudama, sai dai ka maganganun malamai fuqaha'u, malaman fiqhu, suka yi ta kai ruwa rana wai da ladan da liman waye falala. Hatta Malikiya wani ɓangare nata, Shafi'iyya, dukkansu sun tai akan cewa ladan ya liman falala, ladan ya liman lada, saboda hadisai Annabi sai da ya ce babu wani abu mai rai, dabba ne ko icce ne ko tsuntsu ne, da zai.